Wata mata a birnin Hamburg na ƙasar Jamus ta kai wa matafiya hari da wuƙa. An ƙara tsaurara matakan tsaro a birnin Washington na Amurka biyo bayan wani hari da ya hallaka wasu 'yan Isra'ila. An tashi baram-baram a tattaunawar makamashin nukiliya a tsakanin Amurka da Iran. Rahotanni daga birnin Hamburg da ke arewacin Jamus na cewar da maraicen jiya Alhamis ne wata mata da ba a bayyana sunanta ba a tashar jirgin ƙasa ta daɓa wa mutane 18 wuƙa. Jami'an 'yan sandan sun ce daga cikin waɗanda wannan mummunan lamarin ya rutsa da su akwai mutane huɗu da ke a cikin mawuyacin hali na rai kwakwai mutu kwakwai. Matar mai shekaru 39 Bajamushiya an tabbatar da ta kai wannan harin ne ita kaɗai. Sai dai 'yan sandan na birnin Hamburg sun ce sun bayyana cewa za a yi binciken lafiyar kwakwalwarta. Wannan dai ba shine karon farko da ake samun hare-haren daɓawa mutane wuƙa a Jamus ba, inda ko a wannan shekarar ta 2025 an sami aukuwar hakan a sassa daban-daban na ƙasar. Tun a shekarar 2023 aka saka dokar hana shiga tashoshin jiragen ƙasa da wuƙa. Mahukuntan Jamus a baya-bayan nan sun ƙara tsaurara matakan bincike domin daƙile kwararar baƙi shiga cikin ƙasar, wanda a wasu lokutan ake samun su da alhakin kai ire-iren wannan harin. An ƙara matakan tsaro a manyan gine-ginen gwamnati a birnin Washington fadar mulkin Amurka biyo bayan harin wani ɗan bindiga da ya hallaka jami'an jakadancin Isra'ila biyu. Mutumin mai shekaru 39 da ake zargi da kai harin na ranar Laraba ya yi ihun 'yancin Falasɗinu yayin da 'yan sanda suka damƙe shi. Lamarin na ƙara ta'azzara fargabar ƙaruwar ƙyamar al'ummar Isra'ila tun bayan da Isra'ilan ta mamaye Gaza biyo bayan harin da Hamas ta kai a watan Oktoban shekarar 2023. Ƙasashen yamma da ke ɗasawa da Isra'ila na ci gaba da nuna ƙin amincewarsu a kan ƙin dakatar da lugudan wuta da Isra'ila ke yi a Gaza. Shugabannin Birtaniya da Faransa da Kanada sun yi Allah wadarai da harin na birnin Washington. Kazalika sun kuma soki Isra'ila da ke ci gaba da kai farmakinta da ma datsa hanyoyin shigar da kayayyakin agaji a Gaza, matakin da suka ce ya wuce gona da iri. A nashi ɓangaren martanin da ya mayar, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda bai ji daɗin waɗannan kalaman daga ƙawayensa da suka goyi bayansa a baya ba, ya ce da alama suna son Hamas ta ci gaba da jan ragamarta a Gaza ne, lamarin da ya sha alwashin kawo ƙarshen shi ko ana ha maza ha mata. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Iran Abbas Araghchi ya bayyana tattaunawarsu da Amurka akan batun makamashin nukiliyar ƙasarsu ta Iran da wani mai rikitarwa biyo bayan kammala zama na ƙarshe kuma na biyar da ya gudana a tsakaninsu. Tattaunawar da aka fara ta a watan Afrilun da ya gabata a tsakanin manyan jami'an ƙasashen biyu tun bayan komawar shugaba Donald Trump akan madafin ikon Amurka. Tehran ta ce tattaunawar na da sarƙaƙiyar da ba za a iya warware ta a tarukan kwanaki ba. Tehran ta nemi Amurka da ta janye takunkuman karya tattalin arziki da ta saka mata wanda ya janyo mata koma baya. Sai dai Washington ta ki amincewa da wannan buƙata. Amurka ta sha alwashin dakatar da Iran daga samar da makamashin nukiliya, wanda a cewar Abbas Araghchi ba za a taɓa cimma wata matsaya ba da wannan buƙata ta Washington. Taron na birnin Oman da aka kammala an tashi baram-baram da Amurka na ci gaba da yin barazanar ɗaukar matakin soji idan aka gaza cimma matsaya ta diplomasiya. Tattaunawar dai ta zo ne gabanin taron hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya mai cibiya a birnin Vienna da za ta yi a watan Yunin da ke tafe.
Tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo Joseph Kabila ya bayyana cewar zai kai ziyara yankunan gabashin ƙasar da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan M23 masu samun goyon bayan Rwanda. Wannan sanarwar na zuwa ne bayan da aka tuɓe masa rigar kariya da yake da ita ta tsohon shugaban ƙasa. Mr. Kabila, wanda ya kira gwamnatin shugaba Felix Tshisekedi a matsayin ta kama karya, zai iya fuskantar kuliya a matsayin mai goyon bayan haramtacciyar ƙungiyar M23 mai gwagwarmaya da makamai a ƙasar. A wata sanarwa da ya fitar, Joseph Kabila ya ce dole ne a kawo ƙarshen mulkin kama karya kuma a dawo da dimokuraɗiyya da kyakkyawan tsarin tattalin arziki a ƙasar da ke da ɗimbin arzikin ma'adinan ƙarƙashin ƙasa. Duk da cewar tsohon shugaban ƙasar ya bar ƙasarsa a shekarar 2023, har yanzu yana da tasiri babba a siyasar ta Congo. Tshisekedi dai ya zargi Kabila da yunƙurin tayar da ƙayar baya da ƙungiyar M23, inda ƙungiyar da ke ɗauke da makamai a gabashin ƙasar ta ƙwace yankuna da dama da taimakon Rwanda. To ma sauraro, labaran duniyar kenan. Yanzu kuma sai a gyara zama, za mu je ga sharhunan bayan labarai. A yi sauraro lafiya.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla. A cikin rahotanni wannan safiya za a ji hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce za ta yi amfani da fasahar ƙirƙirarriyar basira wato AI wajen taimaka mata a zaɓukan da ke tafi a 2027. Za mu ji yadda matasa ke jan kafa kan abin da ya shafi aikin gayya na tsabtace muhalli da ake yi a ƙarshen kowane wata a Kano. Idan muka je Nijar kuwa, ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar ne suka buƙaci gwamnati da ta gaggauta ɗaukar matakan maye gurbin dubban ma'aikata waɗanda ke ritaya, ganin yadda aka share shekaru da dama ba tare da ɗaukan sabbin ma'aikata ba. To amma yanzu za mu faru da batun da ya shafi tsaro ne a Jamus. Gwamnati a Jamus ta ƙara tsaurara matakan tsaro a wuraren bautar Yahudawa da sauran cibiyoyinsu bayan karan tsana da ake ɗora Isra'ila, har ma da kaiwa 'yan ƙasar ta hare-hare da ke janyo asarar rayuka. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya haɗa mana rahoto a kan wannan batu.
Hari na baya-bayan nan da aka kai wurin taron Yahudawa a Amurka ya janyo cece kuce da martani mai zafi daga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bayan mutuwar Isra'ilawa biyu, inda ya zargin cewa irin kausasan kalaman da wasu ƙasashen duniya ke yi ne suka ƙara janyo wa ƙasarsa ƙiyayya da tsana. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya nuna rashin jin daɗinsa da yadda lamarin ke ƙara taɓarɓarewa.
Das ist schrecklich, wir trauern mit den Familien, mit den Angehörigen.
Ya ce abin ya yi muni matuƙa, muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga iyalan mamatan. Haka zalika ina nuna alhini na ga takwarana ministan harkokin wajen Isra'ila Gideon Sa'ar. Ya zama wajibi a gudanar da kwakwaran bincike akan abin da ke faruwa, sakamakon yadda Yahudawa ke fadawa cikin haɗari a ko'ina a duniya, domin abu ne da ba za mu taɓa amincewa da shi ba.
Sind, die nicht akzeptabel sind.
Tun shekaru da dama da suka shuɗe ake baiwa cibiyoyi da sauran wuraren Yahudawa kariya ta musamman a nan Jamus. Biyo bayan kisan ƙare dangi wato Holocaust da suka fuskanta a zamanin mulkin Nazi, wanda ya ƙara jefa rayuwarsa cikin haɗari. Haka zalika an sake ƙarfafa tsaron bayan harin da ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban 2023. Dalilin ayyana ƙungiyar a matsayin ta ta'addanci kenan. Sai kuma harin birnin Washington da ya halaka mutane biyu. Tuni dai rundunar 'yan sandan Berlin, babban birnin Jamus, ta ƙara ɗaura ɗamarar baiwa Yahudawa kariyar da suke buƙata, kamar yadda mai magana da yawunta Benjamin Jendro ya tabbatar. Ya ce tuni muka ƙara ɗaukar tsauraran matakan tsaro da kulawa sosai, la'akari da harin da aka kai a birnin Washington, inda muke sa ido sosai a cibiyoyin Yahudawa sama da 100 ba dare ba rana, waɗanda suka haɗa da gine-gine da makarantun ƙananan yara.
Gehören dann beispielsweise auch jüdische Kindergärten.
A wani mataki na aikewa da saƙon gargaɗi mai ƙarfi ga masu nuna wa Yahudawa ƙyama da tsana, ministan harkokin cikin gida na Jamus Alexander Dobrindt ya ce duk wanda aka kama zai ɗanɗana kudarsa.
Im Bereich von Ausweisung.
Ya ce duk wanda aka samu da laifin nuna tsana ga Yahudawa kuma ba shi da izinin zama ɗan ƙasa, to tabbas za a kore shi daga Jamus don komawa ƙasarsa ta asali.
Jüdischen Einrichtungen in Deutschland.
Wannan na nuna irin halin tsaka mai wuya da Isra'ilawa ke samun kansa a ciki a ƙasashen ƙetare, wanda tun daga shekarar 2022 kyamar da tsana ta ƙaru da kashi 130 Musamman ma bayan fara yaƙin Gaza na ranar 7 ga watan Oktoban 2023.
Rahoton Abdulkarim Muhammad Abdulkarim kenan. Kenya na yunƙurin ƙara yawan ganyen shayin da take fitarwa zuwa kasuwannin China. Saboda haka ne a shirin Bani Gishiri in Baka Manda, China za ta samar wa ƙasar ta Kenya da fakitin sanya shayin da aka cire harajin fito a kansa. Ga rahoton da Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana.
Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya gana da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a harkar sayar da ganyen shayi a ƙasar Sin da lalubo hanyar ƙara fitar da wannan haja zuwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari, ƙasar Kenya na da burin ƙarfafa hulɗar kasuwanci tsakaninta da China ta hanyar fitar da wasu muhimman kayayyaki zuwa ƙasashen ƙetare kamar kofi da sauransu. Kenya da ke gabashin Afirka ta kasance ƙasar da ta fi fitar da ganyen shayi a duniya, inda a shekara ta 2024 masana'antar ta ganyen shayi ta samu kuɗin shiga mai tarin yawa tare da tallafawa manoma 750,000 a cewar wata ƙididdigar hukumomin ƙasar. Hasali ma dai ƙasar za ta iya samun ƙarin kuɗin shiga nan gaba saboda masana'antar Fuzhou Beni Tea Industry ta China za ta zuba hannun jari a Kenya, lamarin da zai inganta hanyar fitar da hajar zuwa ƙasashen ƙetare. A cewar Willy Mutai, shugaban hukumar ganyen shayi ta Kenya.
Also, Penny will be doing a 100 million investment of.
Ya ce Beniti zai zuba jari na miliyan 100 a kamfanin samar da ganyen shayi wanda zai haɗa shayi a cikin kwali don kaiwa kasuwannin ƙasar Sin da Amurka da Turai. Za mu fitar da kayayyaki da muke buƙata daga ƙasar Sin ba tare da haraji ba akan kayan kunshe ganyen shayin. Don haka za a samu kamfanoni da yawa daga ƙasar Sin da za su kafa rassa a Kenya don samar da fakitin haɗa ganyen shayi a nan gida kafin a fitar kasuwannin duniya.
For really packing here at source and then again for the export market.
Kalubale na hawa da saukar farashin shayi da gasar da sauran ƙasashe masu samar da shayi ke yi su ne suka tilasta wa Kenya neman dabarun fitar da hajar ta zuwa ƙasashen ƙetare. Bugu da ƙari, matakin ƙara harajin fito da shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka ya sanya fargaba a kasuwannin duniya, ciki har da na ganyen shayi. Sai dai manomin shayi na Kenya Samuel Kariuki ya ce irin wannan yarjejeniya na iya kawo cikas ga masana'antar shayi a cikin gida, saboda fakitin da ba a biyan haraji daga China na iya yin illa ga masu samar da wannan haja a cikin gida.
Tax-free packaging materials from China might.
Ya ce fakitin da baya kunshe da haraji da za a kawo daga ƙasar Sin na iya rikitar da masu samar da irin wannan kayayyaki a cikin gida. A matakin ƙasa da ƙasa ma dai, muna fafutukar tunkarar sharuɗa masu yawa waɗanda suke da tsada da sarƙaƙiya a gare mu manoma. Alal misali, ƙa'idojin kasuwanci na buƙatar jari mai yawa, jarin da mu a matsayinmu na manoma ba za mu iya samu ba. Ko da muna da irin wannan jari, ba mu da tabbacin cewa za mu samu riba.
The investment is not guaranteed that there's going to be a return to it.
Kenya na fatan samun ƙawance da ƙasar Sin don inganta hanyar samar da shayi mai inganci, sannan zai taimaka wajen kafa masana'antu na zamani a ƙasar Kenya, waɗanda za su yi amfani da fasahohi na zamani da za a iya amfani da su wajen samar da shayi mai inganci a kasuwannin ƙasar Sin.
A gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar ce ta bayyana cewa za ta yi amfani da ƙirƙirarriyar basira wato AI wajen taimaka mata a zaɓen da za a yi a shekarar 2027. To ko shin wannan na iya kyautata zaɓen na Najeriya? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Amfani da ƙirƙirar basira ya zama sabon yayi da ke tashi a harkokin yau da kullum na rayuwar bani Adama. Wannan ya sanya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta bi sahu. Hukumar ta ce za ta yi amfani da ƙirƙirar basiran ne wajen zaɓen shekara ta 2027, musamman ƙoƙari na daƙile labarun ƙanzon kurege da ake yaɗawa, inda tuni har ta samar da sashi na musamman domin wannan aiki. Malama Zainab Aminu jami'ar yaɗa labaru ce ta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya.
A hukumar zaɓe, a ƙoƙarinta na daɗa inganta yadda ake gudanar da zaɓe ɗin ta wurin amfani da fasahohin zamani, kamar yadda take koyi da sauran ƙasashe da suka ci gaba a harka na dimokuraɗiyya, ta ga mahimmancin ƙirƙirar wannan sashe ɗin ƙirƙirarren basira ɗin kamar yadda ka kira AI domin ya daɗa inganta yadda ake gudanar da zaɓe.
An daɗe dai ana nuna damuwa akan yadda ake amfani da ƙirƙirar basira a Najeriya wajen ƙaga abin da bai faru ba, musamman labarai na ƙarya da ƙanzan kurege a ƙasar. Koya 'yan siyasa suke kallon tasirin da wannan zai yi? Dr. Yunusa Tanko ɗan siyasa kuma jigo a jam'iyyar Labour ta Najeriya ta 'yan adawa.
Ita hukumar zaɓe tana ƙoƙari ta dinga kawo wayansu sababbin shiri da zai ƙarfafa zaɓen a Najeriya. Amma simple abin da ya kamata ta yi ba a yi su ba. Amma aka ce za a yi amfani da wani na'urar AI da wane ne wane ne, ya za a yi a tabbatar cewa ba za a samu magudi ba irin da aka samu a 2023? Abu ɗaya kuma mutum zai yi zai keta man zaɓen mutane. To a tabbatar cewar an yi zaɓe sahihi da mutane za su gani tsakaninsu da Allah, su tabbatar cewa lalle an samu sakamakon nan akan bisa kan abin da wanda ya kaɗa ƙuri'a. To shine kurin so wani magana da AI da wani duk bata taso ba.
Tuni hukumar zaɓen ta yi nisa a wannan aiki domin ta ce za ta yi amfani da wannan ci gaban zamani ne na ƙirƙirarriyar basira wato AI wajen samar da bayanan da suka shafi zaɓuɓɓukan Najeriya. Amma ga Yusuf Maitama, wani ɗan siyasa a Najeriya, ya bayyana cewa sun ji kuma suna gani, amma akwai buƙatar taka tsantsan.
Duk dai muna duniyan nan, muna Najeriya nan, kuma zaɓe ta yi bujiro da zancen IReV, aka ebi kuɗaɗe masu maƙudan yawa, aka je aka samar da wannan IReV ɗin, aka ce da shi za a yi amfani, aka tabbatar da jama'a cewa abin nan zai yi aiki. A ƙarshe me ya faru? Aka zo aka watsar da abin nan. Gaskiya abu ne da dole sai an tsaya an yi nazari sosai.
Al'ummar Najeriya sun kasance cike da bukatu na neman samun sahihin zaɓe a ƙasar, abin da ya sanya bullo da amfani da na'urori irin daban-daban, musamman ma dai na kwamfuta a zaɓuɓɓukan da aka gudanar, har da ma aikawa da sakamakon zaɓen ta yanar gizo, amma abin bai canza zani ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To batun tsaftar muhalli da ake a duk ƙarshen kowane wata a jihar Kano yana samun rauni saboda rashin sha'awa da kuma karsashi a wajen matasa waɗanda su ne jigon wannan aiki. Wakilinmu na Kano Abdulrahman Kabir ya duba mana wasu daga cikin dalilan raunin wannan aiki, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Aikin tsaftace muhalli na jihar Kano, wanda sau ɗaya ne ake yinsa a duk wata, aiki ne da ya kamata a ce ana yinsa cikin annishuwa da nishaɗi, musamman ɓangaren matasa masu jini a jika. Sai dai saɓanin haka, aikin tsaftar ya zama tamkar zuwan kare a karofi, ba rini ba ba matsa ba. Malam Abdulrahman matashin ɗan kasuwar Kwari ne da ya ari bakin 'yan uwansa matasan jihar Kano ya ci musu albasa.
Majority dai mu matasa mun fi mai da hankali kan wani gyaran muhalli ko gyaran kwata, shasha da sauransu. Wani lokacin sai dai ga an zo an zauna ana hira, wasu kuma bacci ma suke.
To yanzu kaman kai a matsayinka na ɗan kasuwa, akwai lokacin da kakan kula da mahallin naka ko wannan duk baya gaban ka sai kawai harkokinka na kasuwanci?
Gaskiya dai ni dai gaskiya ba a samun dama da ake ba mu ɗauka abin da muhimmanci ba, mu fiye yi ba gaskiya.
Shi ma dai Khalifa matashin ne ɗan kasuwar Kurmi da yi wa duk wani wanda zai iya shiga tsaftar muhallin kuɗin goro.
Society din namu ne kusan suna ɗaukar kawai sanitation wani time ne ba za a fita kasuwa da wuri ba. Matasa ga wasu su fito ball ne a kan layi, wasu kuma a ɗan zauna a yi chatting, wani dai kawai yana gida, wani kuma hira za ka ga an zo an dasa a majalisu.
Tunda dai ba sha'awar tsaftar, to zaman sa'o'i 3 cif a wajen matashi a jihar Kano dai akwai wahala. Don haka ba'arin matasan sai dai su bige da wasannin ƙwallo da yawace-yawace marasa ma'ana. Mafi yawancin jama'ar jihar Kano dai 'yan kasuwa ne da sauran masu ƙananan sana'o'i, waɗanda a ƙiyasi sukan tafka hasara ta manƙudan kuɗaɗe a dalilin rashin fitar su kasuwa a daidai lokacin da ake tsaftar muhallin kuma sun ƙi shiga. Alhaji Ibrahim Garba Kofar Na'isa shugaba ne na kwamitin ƙoli na ƙungiyoyin ayyukan gayya na jihar Kano.
Mutane gaskiya ba su damu da yin aikin ba. Wasu za ka ga kamar suna ganin shi yin aikin yashe magudanan ruwan kamar wani aiki ne na ƙasƙanci.
Ganin yadda a baya aikin tsaftar muhalli ya yi nasara, sai Alhaji Ibrahim Garba ya nemi kwamitin jiha na tsaftace muhallin Ya ba da kafar shigowar ƙananan hukumomin Kano duk cikin wannan shiri.
Akwai ciyaman ɗinmu na local government ɗinmu a biya. Idan aka ce ranar sanitation, har Allah Allah ƙungiyoyi suke yi ranar sanitation ta zo su sa aiki, saboda idan suka sa aiki shi ciyaman na local government zai je. In ya tashi zuwa yana da tantan wajen guda uku, za a zuba kayan aiki akalla na ƙungiya biyar, a je gwargwadon iko za a rarraba musu.
Akwai ƙungiyoyi na ba da tallafi da kuma masu sarauta.